Ne duk da na san da yawan mu akwai waɗanda sun san waɗansu abubuwa a game da wannan abun, akwai kuma waɗanda ba su san waɗansu abubuwa a game da waɗannan abun ba. Kamar misali ƙannenmu waɗanda suke da buƙatar shiga daga ciki, wadda za mu shigar cikin gida. So da kuma muna da yayinmu wadda su kuma sun riga da sun san waɗannan sirrukan. So ina fata duk inda suka ga na ɗan kuskure, za su ɗan tuna mini. So na farko dai ina so ku sani, aure ibada ne. Kullum ana faɗa mana aure ibada ne, amma akasarin lokaci mukan manta auren ibada ne. So abin da nake so in soma jan hankalin mu akai shine, duk abin da aka ce miki ibada ne, ki sani sai kin yi haƙuri a kai, kuma sai kin jajirce a kai, sannan sai kin yi haƙuri na ba na kaɗan ba, na sosai sosai sai kin yi haƙuri, domin shi ibada, duk abin da aka ce miki ibada ne, akwai jarrabawa a ciki. Kamar lokacin da zaki tasar da sallah, shaiɗan zai iya bijiro miki, wadda jarrabawa ne a ciki. So shi karan kansa, in kika duba auren karan kansa ibada ne, so za ki iya samun jarrabawa sosai sosai a cikin shi. Misali yanzu kamar mu mata, tunda aljannan mu ya ta'allaka akan auren mu ne, so ba yadda za a yi ki tsammani auren ki zai tafi smooth ne kawai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai kin samu jarrabawa ta ko ta ina, ta inda kike tsammani da kuma inda ba kya ma tsammani. Jarrabawan aure ba ta inda baya faɗowa. So in kika ɗauke shi ibada ne, wannan ne zai baki juriya, jajircewa da kuma haƙuri, domin kina da manufan da kike buƙatan cimma. Misali, me kike nema in kina ibada wa Ubangijinki? Lada kike nema. Me ne ƙarshen samun abin da kike nema? Aljanna kike nema. So matuƙar baki san yadda zaki jajirce, zaki yi haƙuri kuma ki yi juriya akan ibadanki ba, to tabbas akwai inda zaki yi losing focus ɗin wajen ibada. Kamar lokacin da kika tasar da sallanki, kin soma sallah lafiya ƙalau kina yi, shaiɗan zai ta bijiro miki kudu da arewa, gabas da yamma, ki ta wannan. So amma mene yake juyo miki da hankalinki shine kina neman lada a cikin sallanki. So dole sai kin yi ta fighting ɗin shi, kina ta waye kafin ki samu concentration sosai a cikin wannan ibadan. So in aka ce jarrabawa a cikin aure, za ki iya samun jarrabawa daga shi karan kansa mijinki, za ki iya samun jarrabawa a wajen 'yan uwan miji, za ki iya samun jarrabawa na rayuwa gaba ɗayansa. Misali, Allah zai iya jarabtan ku da rashi na rashin, me yake da suna, na kira shi da rage mana wannan abu. Za ki iya samun kamar maybe jarrabawar rashin samu, ko jarrabawan, me yake da suna, rashin haihuwa, ko kuma ki samu miji fitinanne, ko kuma duk abubuwa dai da kike tunani wata take da matsala a kai na harkar rayuwa, za ki iya tarar da kanki a cikin wannan jarrabawan a cikin harkar aurenki. So in har za ki saka hankalinki, jarrabawa kuma duk inda aka ce jarrabawa, na kira mana shi ne. Yana wannan ina bari in yi muku shi yana ke ma haka ko? Okay. So matuƙar za ki saka hankali, so kar ki taɓa bari waɗannan jarrabawa ya fi muku ba? So kar ki taɓa bari ba wannan ba za su ci ba. So za ki iya stopping ɗin su. So matuƙar za ki samu jarrabawa a cikin me yake da suna. I think you can just leave it on that. I think. So kamar yadda na faɗa muku, so duk wa'annan jarrabawan za su iya bijirowa su sa ki losing focus ɗin cikin ibadanki na aure. So abu mafi kyau shine ki jajirce, ki jure, ki saka haƙuri a ciki domin ki samu lada a wajen Ubangijinki. So matuƙar za ki yi tunanin mijinki ne zai baki lada, ko sai mijinki ya yaba miki, sai mijinki ya yi kaza, kamar yadda kullum muke da complaint ɗinmu shine miji baya yaba, miji baya kaza, domin babban matsalan shine mukan manta ba su suke bamu ladan ba.
Muna manta namiji ba zai taɓa baki lada ba. Akwai namijin kam ina bari in yi using muguntansa zai iya sa ki ya hana ki samu lada ma. Zai ta ƙuntata miki, zai ta musguna miki, domin duk kawai shi damuwansa ba wai ya hana ki ba ne, amma kawai ya hana ki jin daɗi. So kuma matuƙar kika saka hankali akan wannan musguna wanda yake, sai kiga kin yi losing focus ɗin ibadanki. Amma in kika kawar da kanki akan wayannan abubuwan duk da yake yi ɗin, kawai ke damuwarki shine ki samu ladanki wajen Allah. So matuƙar za ki saka hankali a harkan samun ladanki, kin ci riban aurenki kawai shine magana. So it doesn't matter shi ya yake kyautata miki, ya yake musguna miki, duk wa'annan abubuwan in kika kau da kanki sai kika kin saka focus ɗinki akan ladanki wajen Ubangiji, kuma shi zai baki wannan ladan, shine kawai babban damuwa. So na farko kenan. So na biyu shine ina so in tunatar da mu akan shi haƙuri. So shi haƙuri dai dole sai kin yi shi a harkan gidan miji. Kullum duk lokacin da za mu yi aure, ina ga in ban san ko akwai wata da aka yi mata wani huɗuba na daban ba a nan, mafi akasari za a ce mana haƙuri da yi na yi bari na bari, ki wa mijinki biyayya. Shine huɗuban da ake yi mana ko? Good. So amma in muka zo daga baya sai mu yi ta mamaki me yasa iyayenmu suke magana akan haƙuri, me yasa suke magana akan yi na yi bari na bari. Shi dai haƙuri tsakani da Allah, duk inda kika yi shi baki da asara. Duk mutum mai haƙuri ba shi da asara duniya da lahira. Ko ya ga sakamakon haƙurin shi a duniya, ko ya ga sakamakon haƙurinsa a lahira, amma dai ba shi da asara. So matuƙar za ki iya haƙuri akan komai, za ki samu ribansa. So hatta shi auren, matuƙar kika zauna baki da haƙuri, wallahi ba za ki taɓa samun riban aure ba. Ba za ki taɓa samun riban aure ba. Kuma abin da nake so ku gane shi ne, lokacin da ake mana wannan huɗuban ba ma sanin daraja da martaban yin haƙuri da ake faɗa mana mu yi shi. Kawai damuwar mu shine an ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, kuma kawai mu abin da muke kallo shine ai na ga wane ina son shi, yana so na, mun yi aure, mun yi aure, ko an ɗaura mana aure, kawai na samu yadda nake so, na auri wane, shikenan buri ya cika. Me zai mini har da zan ji in yi haƙuri, ko kuma har akwai lokacin da za a sa in yi haƙurin dole haka akai. Ba ma tuna wannan lokacin da aka ɗaura aure, domin babban damuwar mu kawai shine tunanin mu kawai an yi mana aure, mu kawai freedom za mu fantama, shi kenan mu ma mun shiga duniyar aure. So amma sai tafiya ta yi tafiya, ke da kanki wata rana in aka yi miki wani abu a gida, kin san kawai in ba haƙurin kika yi ba, ba abun da zai kawo ki ga wannan lokacin. So shi yasa duk yi a cikin harkar aure, wallahi in babu haƙuri ba za ki taɓa samun ribar auren ki ba. Ba za ki taɓa samu ba. So abu mafi sauƙi shine in kika san sirrin ki yi haƙuri a cikin gidan aure, ko ki yi haƙuri da miji, ko kuma ki yi haƙuri da dangin miji, ko kuma ki yi haƙuri da kishiya, ko kuma da maƙwabta, duk wani abu dai na jarrabawa wanda kamar ɗazu na faɗa da zai iya bijiro miki a wannan, za ki samu riba. So haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a cikin harkar aure gabaki ɗaya. So sai kuma kawaici da uzuri. Ina so in yi mana wannan ne don yau Friday, so bana so mu yi ta wasting time, domin akwai basic abubuwan da zan yi magana da shi daga farko, daga tsakiya. So kar in zo in ɗauki wannan lokaci akan wannan sosai. So sai kawaici da uzuri. So kamar yadda haƙuri yake, haka kawaici yake a gidan aure. In baki iya haƙuri ba, ba za ki iya kawaici ba. Ba za kuma ki iya yi ma wani uzuri ba, ko kuma ki yi wa mijinki uzuri ba. So dole sai kin san yadda za ki yi, in kin iya haƙuri to za ki iya yin kawaici. In kika iya kawaici kuma, yin uzuri ma wani zai iya zama miki abu mai sauƙi ne. Dukkanmu muna laifi, dukkanmu muna kuskure a cikin gidajen aurenmu, ko kuma hatta da iyayenmu, ko da maƙwabtanmu, ko da abokananmu, ko da ƙawayenmu, duka muna wa'innan kuskure. So akwai lokutan da muke buƙatan a yi mana uzuri, a yi mana uzuri a rayuwa, domin wata rana kuskure ne. So in aka miki wannan uzurin, ke karan kanki za ki ji daɗin akan wane ya ɗaga mini ƙafa. Muna son a ɗaga mana ƙafa a rayuwa. So matuƙar baki san yadda za ki yi ɗaga wa mijinki ƙafa ba, akwai abin da zai iya miki, dole sai kin yi kawaici a kai, dole sai kin yi masa uzuri a kai, domin wata rana ba da gangan ba ne, wata rana kuma ko da da gangan ɗin ne, amma ke dai ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zuciyarki, ki yi kawaici, ki yi uzuri. Domin matuƙar ba za ki iya wannan kawaici da uzurin ba, wallahi kina tare da damuwa. Kullum kina tare da damuwa a cikin zuciyarki, domin kin saka ido akan wani abun da ba damuwa ba. Kin kasa yin kawaici akan wani maganganun da kike ji. Kin kasa kau da zuciyanki daga kan wani abun da ba na damuwa ba. Shi.
Policy na rayuwa, duk abin da kika san baki da control a kai, mafi sauƙi shine ki yi gefe da shi kawai, ki yi uzuri, ki yi kawaici a kai kawai, ki bar wa Allah komai. Amma matuƙar za ki dage sai ke kin dage komai sai an yi shi yadda kike so, babu kawaici, ba uzuri, ba komai, wallahi ba za ki samu yadda kike so ba. So a cikin aure dole sai mun koyi kawaici, sai mun koyi yin uzuri. A harkan kawaicin nan ma za ki iya tarar da kanki a gefen me yake da suna, kamar misali harkan kuɗin shi. In baki iya kika saka masa ido akan harkan kuɗin shi, mata da dama za ku ji suna magana, ya saka mini, baya bari na in san me nake yake ciki, baya so ya san me nake yake samu, kullum ya goge alert, kullum ya yi kaza. Ba komai ba ne, kin saka masa ido, kin kasa kawaici akan me yake samu da me baya samu. Amma in za ki kau da ido, shi da kanshi zai zo ya baki labari. Matukar kin kau da ido a kai, shi da kanshi in ya zo shi ya ce miki ga abin da muke so nake da shi, ko kuma ga abin da na samu, ko ga shi wani abu hakan nan da zai iya shigo masa, kina ok, Allah ya sa albarka, Allah ya sa kaza, Allah ya kaza, to kika tsaya a haka shikenan, ba ki so ma kawo masa damuwa ba. Ki ta ɗebo yau kuɗin, yau babu kuɗin kaza, kamar kawai an buɗe miki ƙofa ne kawai da zaki samu hanyar da zaki lale shi gaba ɗaya. So in babu wannan kawaici akan harkan abin da yake samu, akwai matsala. Haka kuma a danginsa, sai kin yi kawaici. In baki iya kawaici ba, za a kawo miki tsegumin ƙarya, za a kawo miki na gaskiya, za a haɗa ki da kowa, za a haɗa ki da miji, za a haɗa ki da kishiya, za a haɗa ki da kowa. So in kika ɗauka a zuciyanki akan babu wanda yake 100% perfect, sannan kuma akwai abin da kin san baki da control akai, so me amfanin ki saka hankali akai ko ki saka ido akai? Babu. So kawai rashin yin san shi yafi miki alkhairi. Kawai ki kau da ido, ki kau da hankali, kawai ki watsar da duka wa'annan abubuwan da kika san baki da control akai. Domin duk abin da baki da control akai, ƙyale shi shi yafi miki alkhairi akan sa masa ido. Baki da mafita, in dai baki da control akai, kawai bar wannan maganan ya fi miki. So shine kawaici. In kika iya wannan kawaicin, shi kenan. Uzuri kuma, wata ta kawo miki magana akan kaza, wata ta kawo miki kaza, kawai ki musu uzuri, ki ƙyale su kawai. Me a ciki? Babu damuwa, babu komai. Hatta shi mijin, in kika yi masa uzuri kika ƙyale, wallahi kin gama, kin zauna lafiya. So matuƙar ba za ki iya uzuri a harkar aure ba, ke kika wahala kawai, babu wanda zai wahala, ke ce kike cikin wahala. Domin wata sai ki ji sai ta dage sai ta rama. Misali, in miji ya zo shi ya yi miki wani abu, ba za ki iya kau da ido ba, ba za ki iya yin haƙuri ba, ba za ki iya kuma ba, sai ki ga sai dai ku yi ta musu a gida, sai dai ku yi ta dogon jayayya a gida akan abun da bai kawo ya ba wani serious abu ba ma, sai ki ga gaba ɗaya kin yi ta ɗaga hankalinki a kai. Amma in za ki yi kawaici a kai, ki ƙyale duka, sai ki ga kun zauna ciki, kun zauna tare lafiya. So wayannan ina faɗa muku basic abubuwa ne da kusan ko ina kika ji za a faɗa muku. Sannan biyayya. So in za ki yi wa mijinki biyayya, ina ga babu abun da ya fi miki samun sauƙin samun sirrin samun yadda za ki sarrafa shi kamar in kika masa biyayya. Domin shi biyayya sauƙar da kai ne. In kika saukar da kanki, kin dawo da kanki ƙasa. Kar ki taɓa neman haɗa kafaɗa da shi wajen ki nemi irin watakila ya yi miki magana, sai kun zauna kun yi musu, ba za ki iya bin maganan shi ba, ba za ki iya bin dokansa ba, ba za ki iya yi duka wa'annan. Ko da za ki sai kin yi musu ko kuma sai kin bi ra'ayinki tukuna. Duk wa'annan yana nuna kamar kin rena shi ne, ba ma kamar ba, kawai kin rena shi ne. Don shi haka yake ɗauka a cikin zuciyarsa, kin rena shi ne. So kuma wata rana ba wai misali, ko da kina so ki faɗi wani abu a wajensa, kin ga yadda ya isa, ya maybe kamar ya sa miki dokan karki kaza, baya son kaza, baya son kaza, amma sai kika lura irin kamar akwai ɗan akasi akan harkan wannan dokan da ya saka miki, ki bi shi ta harka mafi sauƙi da zaki isar masa da zai gane akan yayi kuskure. Kar ki tsaya ku yi ta dogon musu, kar ki tsaya ki yi ta wani, me yake da suna, jajircewa akan abun da ba shi ba ne. So akan dukkan al'amura da ya tattari naku zamantakewa, ki yi masa biyayya. Zai iya yiwuwa mafi sauƙin abin da muka fi samu shine miji ya hana ki zuwa gidanku. Ko? Eh, ya fi mana wahalan bi ko? Ya fi mana wahalan bi. Zan faɗa muku wani abu. Akwai lokacin da kun san mu mata dukkan mu 'yan Gombe ne, mun iya doshe. Daga gida zuwa gida, daga gida in za ki je can ne, in kika tashi sai ki auna gidanku. Ko?
Muna yin haka, ya taɓa faruwa da ni. So da ya tashi wani rana na yi wannan doshin, sai na dawo gida, sai nake ce masa, ni kullum irin normal kawai hakan nan. Sai na ce masa ai na bi gida, ashe abun yana damun shi. Ban taɓa sanin wannan abun yana damun shi ba sai a rana. Sai yake ce min, "Fatima, bana so ki sake zuwa gidanmu sai da izini na." Kawai ce min ma yayi, "Bana so ki sake zuwa gidanmu." Sai na ce masa to shikenan. Kuma tun lokacin da ya faɗa mini babu musu, tunda ai ni na san ni na yi laifi. Doshi an ce in yi ne? Ai bai ce in yi doshi ba, ni na yi doshi. Kuma kin san duk lokacin da baka da gaskiya dama kawai miƙa wuya ya fi maka alkhairi a zauna lafiya. Sai na miƙa wuya na ce haka ne. An yi an gama. Ban sake leƙa gidanmu ba. Sai da ya koma shi da kansa yana, "Ba za ki je gidanku ba ne?" Na ce masa sai ka bani izini. Har ya zamana a yanzu haka shi zai bi ni yana ce mini, "Wai ba za ki je ki leƙa cikin gidanku ba ne?" Domin na farko na masa biyayya. Na masa biyayya, na bi masa shi yadda yake so, kuma ya san na bi wannan dokan kar in je gidanmu. Iyayena ne fa. Amma kuma na yadda na amince. Me yasa? Don na nuna shi martabansa ya fi yawa, ya fi ƙarfi a wajena fiye da na iyayena. Kuma na yadda na amince, na yi biyayya, ba musu ba komai. Yanzu waye yake mora? A roƙe ni je ki, in je sau 10 bai ya damuna yanzu. Har in saci hanyar in je ma ba bai dame ni ba. Kun gane? So shi in kika musu biyayya, akwai lokacin da sukan gane kin yi musu biyayya kuma kin yi haƙuri akan biyayyan da kika musu. So in za ku dage ku yi biyayya akan duk wannan, wannan kawai na kawo muku misali akan abu guda ɗaya ne. Amma akwai abubuwa da dama da za ki iya yin biyayya a cikin gidan aurenki, wadda shi mijinki ya san kin yi masa biyayya akan wannan, kuma zai ji daɗi, kuma zai san kin martaba shi, kin ba shi kimansa, kuma kin ba shi girmansa a matsayin shi na shugabanki. Amma a duk lokacin da ya yi miki doka, kika kasa yin biyayya a kai, kika miƙe, kika yi can, kika daka tsalle, kika yi kaza, ba zai raba ki da ƴan uwanki ba, ba zai raba ki da ƙawayenki ba, ba zai yi, to me ribanki? In kika koma gidanku ma waye da fitina? Duka ke ce fa. Wallahi duka ke ce, ba shi da matsala shi ko kaɗan da kika sani, kuma kun san su da jajircewa akan musu biyayya fa, akan kun san duk abin da aka ce a musu biyayya, kun san hakkin su ne aka ba su na ki yi musu shi. So ba sa miƙewansu da tashinsu na nuna gadaransu ya fi bi a inda suke buƙatan ki yi musu biyayya na irin dokansu ne wannan. So in za ki bi shi sai ki ga kun zauna lafiya. So in za ki kiyaye biyayya a wajen miji, wallahi kina da moro. Ke za ki mori rayuwa duniya da lahira. Shi harkan duka wa'annan haƙuri, biyayya da kyautatawa da waye duka ba, riba biyu ne, ko in ce riba uku. Kina da martaba a wajen mijinki, sannan kuma kina da lada a wajen Allah. Still ya koma wajen ibada kenan daga farko da muka soma magana. So in za ku saka hankalinku, in za ku saka wannan ɗinku, ku yi haƙuri, ku yi jaji, ku nuna, me yake da suna, ku ɗauki kawaici, ku yi uzuri, ku yi biyayya, sai ku ga komai ya zo muku da sauƙi. So wannan duka farkon wannan ɗinmu ne. So abubuwan da ke sa namiji ya zama ya shaƙu da ke, muna da abubuwa da dama wadda shi ne abin da nake so in yi magana a kai. Abubuwan da ke sa namiji ya shaƙu da ke. Mafi akasari mukan zauna da mazajenmu amma sai ku ga babu shaƙuwa. Akwai matan da daga kin ganta da mijinta kin san akwai shaƙuwa. Akwai matan da daga kin ganta kawai daga ita da mijinta kin san kawai akwai ɗan garma-garma a cikin rayuwar aurensu. Kowa kawai shi ya kalli can, ita ta kalli can. So kawai abin da yake haɗa su wataƙila kawai mashigan ɗaki ne. Amma kowa da ra'ayinsa a cikin gida. So akwai ababen da suke saka mace ko in ce namiji ya zama ya shaƙu da ke. So matuƙar za ku iya kiyaye wa'annan abubuwan, ina tabbatar muku za ku samu sauyi sosai a cikin al'amuran aurenku. Ki zama mai lura. In aka ce ki zama mai lura, mata da dama sukan iya sa lura, amma kuma luranmu mukan yi shi wata rana hagu-hagu ne, ba ta yadda zai amfanar da mu ba ne. Za ki iya kashewa in kun gaji. Kashe shi.